الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau Litinin, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, inda muke gabatar da darasi a littafin Muwaɗɗa, littafin Imamuna Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Yau muna Litinin 18 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan goma shekara ta 2024 miladiya. Har yanzu muna cikin Kitabul Jana'iz, kuma a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 12 a cikin Kitabul Jana'iz, a farkon hadisi na 554. Imam Malik ya ce: babun nahayi anil buka'i alal mayyit. Wannan babi zai yi magana akan hanin da aka yi game da yin kuka alal mayyit, akan wani matacce. Sai dai kafin nan akwai hadisi a baya wanda yana ji muka tsallake ko? Hadisi na 547. Ina ji a wancan makon ba mu karanta shi ba. To za mu fara da shi sai mu koma farkon babin. Hadisi na 547. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Ummu Salama zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat taqulu: ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'tu waq'al karazi. Imamuna Maliku rahimahullahu ta'ala yake cewa labari ya ishe shi cewa Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Hindu bintu Abi Umayya, kanat taqulu, ta kasance tana cewa: ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'tu waq'al karazi. Tace ban ƙara gaskata mutuwar manzon Allah ba lokacin da ya rasu hatta sami'tu waq'al karazin. Tace har sai da ta ji ƙara ko sabkar alkarazin. Alkarazin shine shebur, ma'ana da ta ji ana haƙa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lokacin ta ƙara tabbatar da cewa manzon Allah ya rasu. A wannan yana nuna mana irin yadda mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo masahabbai ba zata, da kuma irin yadda suka gigice lokacin da rasuwar ta faru. Muna da labarin abin da ya faru da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi a farko ma cewa manzon Allah bai rasu ba, yayi inkarin mutuwar manzon Allah, sai manzon Allah ya rasu ya ce bai rasu ba. To me ya faru? Ya tafi munajati ne kamar yadda Annabi Musa ya tafi, da haka zai dawo a saurara. Waɗansu suna ƙoƙarin su faɗakar da shi, ya zara takobi ya ce duk wanda ya ƙara cewa manzon Allah ya rasu zai sare mai kai.
Kun ga har sai da sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya jawo ayoyin da suke nuni zuwa ga cewa manzon Allah mai rasuwa ne, sannan Sayyidina Umar ya gamsu, ya samu natsuwa akan rasuwar manzon Allah. To irin wannan yanayin shine abin da ya faɗa ma ita Ummu Salama. Amma lokacin da ta ji an zo ana haƙa kabari, tunda a cikin gidansu ne aka rufe manzon Allah, a wannan lokacin sai ta tabbatar cewa kai, manzon Allah ya bar duniya, gashi nan ma har za a rufe shi. Allah ya shirya da mu. Babun nahyi anil buka'i alal mayyit, babun hana kukan mutuwa. Idan an yi mutuwa, to wannan mutuwar takan zo wa mutane da zafi. Wani ya rasa baban shi, wata mijinta ta rasa, wani ɗan shi ne ya rasu, masoyi ne dai ya rasu. Wannan mutuwar takan zo wa mutum da zafi ƙwarai da gaske. To ɗan adam kuma idan ya samu kansa a irin wannan yanayin, saboda rauninsa sai ya kuka. To kukan nan kala biyu ne. Akwai kuka na zubar da hawaye, akwai kuma kuka na murya. To wanda shari'a take magana a nan an hana shi ne kukan murya. Haramun ne dan an wa wani mutuwa ya kama ihu yana kuka. Wannan haramun ne a musulunci. Ana son ya nuna jarumtaka, ya nuna juriya, ya haƙuri, ya maida al'amarinsa ga Allah. Ya san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai zai mutu. Da haka wannan wanda ya rasu yanzu ajalinsa ne ya cin masa. Shi ma yanzu da yake kuka, in ajalinsa ya zo shi ma tafiya zai yi. Amma babu laifi idan mutum ya zubar da hawaye. Wannan manzon Allah ma ya ce rahama ce, Allah yana saka ta a zuciyar bayansa wanda yake so. To shine Imam Malik yayi wannan babin dan ya kawo mana dalilai ko hadisan da suka zo suka yi nuni zuwa ga cewa an hana kuka lokacin da aka yi mutuwa. Qala haddathani Yahya an Malikin an Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir ibn Atik an Atik ibn al-Haris, wa huwa jaddu Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir abu ummihi, annahu akhbarahu anna Jabir ibn Atik akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jaa yaqud Abdullahi ibn Thabit wa wajadahu qad guliba alaihi fasaha bihi falam yujibhu. Fastarja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala gulibna alayka ya abar rabi. Fasaha niswatu wa bakaina faja'ala Jabirun yusakkituhunna. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ahunna fa idza wajaba wala tabkiyanna bakiyatun. Qalu ya Rasulullahi wamal wujub? Qala idza mata. Faqalat ibnatuhu wallahi in kuntu la arju an takuna shahidan fa innaka kunta qad qadaita jihazaka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha qad awqa'a ajrahu ala qadari niyyatihi. Wama tu'adduna shahadata? Qalu al-qatl fi sabilillahi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ash-shuhada'u sab'atun siwa al-qatl fi sabilillahi al-mat'unu shahidun wal gariqu shahidun wa sahibu zatil janbi shahidun wal mabtun shahidun wal hariqu shahidun wallazi yamutu tahta al-hadami shahidun wal mar'atu tamutu bi jum'in shahidun. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin a wurin Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir ibn Atik. An Atik ibn al-Haris, shi kuma ya karɓo daga Atik ibn al-Haris. Atik ibn al-Haris wa huwa jaddu Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir abu ummihi, shine kakan wanda ya jiyo hadisin a wurinsa, shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir ibn Atik.
To shi Abdullahi shi Atik ibn al-Haris kakansa ne. Sai ya ce abu ummihi, kakansa na wajen uwa. Annahu akhbarahu, ya bashi labari, anna Jabir ibn Atik akhbarahu, cewa Jabiru dan Atik ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jaa yaqudu Abdullahi ibn Thabit. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaido wani sahabi nashi, ana ce mai Abdullahi ibn Thabit ibn Qais al-Ansari, a lokacin baya lafiya. Fa wajadahu qad guliba alaihi. Lokacin da manzon Allah ya shiga inda yake, fa wajadahu, sai ya same shi, qad guliba alaihi, zafin ciwo ya rinjaye shi, ciwo ya rinjaye shi, bai san inda kanshi yake ba. Hatta mana'ahu ijabatun nabi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah yana masa magana sai ya kasa amsawa. Fasaha bihi, sai manzon Allah ya kira shi da ƙarfi, ya daga aina dahu, manzon Allah ya kira shi da murya madaukakiya, amma falam yujibhu, bai amsa ba. Fastarja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya istirja'i, ai qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tasbiran li nafsihi wa ish'aran laha anna al-kullu lillahi wa raji'un ilayhi. Sai manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai manzo Allah yana lallashin kansa ne, yana ba kanshi haƙuri saboda halin da ya ga wannan sahabi nashi, sannan kuma dan ya tabbatar da cewa kowa daga Allah yake kuma ga Allah zai koma. Wa qala, manzon Allah ya ce gulibna alayka ya abar rabi, ciwo ya rinjaye ka akan mu ya kai abin rabi. Wannan alkunya shi ce, radiyallahu anhu. Fasaha an-niswatu wa bakaina. To lokacin da mata da ke cikin gida suka ji manzon Allah yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai hankalinsa ya tashi. Da aka fasaha an-niswata wa bakaina, sai suka fara kuka, sai suka fara kuka. Mun gane, sai suka fara kuka. To a nan kun ga yanzu bai mutu ba, amma alamun mutuwa sun bayyana gare shi, saboda ciwon ya riga ya rinjaye shi. Da haka wasu malamai suna hujja da wannan gabar, kamar shi Az-Zurqani a sharhin Muwaddan shi ya ce wa fihi ibahatul buka'i alal marid bisiyahi wa ghairihi inda huduri wafatihi. A cikin wannan gabar ya ce akwai halaccin yin kuka ko da an ɗaga murya ga mutumin da yake kwance yana ciwo, alamun mutuwa sun bayyana gare shi. A nan gabar ba a hana kuka ba na murya, kamar yadda shi wannan malami yake cewa. Mun fahimta? Shi ya sanya faja'ala Jabirun yusakkituhunna, sai shi Jabir ibn Atik da ke wurin sai yana cewa matan, kai, ku daina kuka, ku yi shiru, ku daina kuka, ba a kuka, ba a kuka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da'ahunna, ka ƙyale su, ka bar su. Yace amma fa idza wajaba fala tabkiyanna bakiyatu, amma in ta wajaba to kar ku kuka. Kun fahimta? In ta wajaba kar ku kuka. Qalu ya Rasulullah wa mal wujub, sai suka ce menene zai wajaba manzon Allah? Sai ya ce iza mata. Kun ga idan an mutu ne aka hana kuka kenan. Abu kun fahimci wannan fiqh? Fa qalat ibnatuhu, sai diyar wannan mamaci shi Abdullahi ibn Thabit ibn Qais, diyar shi tana wurin, sai ta ce wallahi in kuntu la arju an takuna shahidan. Ta ce kash, wallahi na so a ce kayi shahada, na so a ce a filin yaƙi ne ka mutu ba a gida ba, na so a ce shahada kai. Fa innaka kunta qad qadaita jihazaka, domin kai na san ka riga ka gama shirya kayan yaƙinka.
Jihaz shine guzuri na tafiya yaƙi. Ya shirya kayan yaƙin shi tsab, da an ce a to jihadi kawai zai fita, sai kuma ciwo ya kama shi. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna Allah qad auqa ajrahu ala qadari niyyatihi. Sai ya ce Allah zai bashi ladarsa gwargwadon niyyar shi. Ladar jihadin nan Allah zai bashi gwargwadon niyyar shi. Ay ala miqdaril amalin lazina wahu. Allah zai bashi aiki ladar aikinsa gwargwadon yadda ya niyyar yin wannan aikin. Mun fahimta? Wannan ya nuna mana cewa ana ba da ladan niyya kuma ana ba da ladar aiki. Idan mutum ya niyyar aikata wani kyakkyawan aiki, yana da ladan niyya. To ko da ya mutu bai aikata ba, ko wani dalili ya hana ya aikata, za a ba shi wannan ladan. Idan ya kai ga aikatawa, ya samu ladan niyya, ya kuma samu ladar aiki. Mun fahimta? Ya samu ladan niyya, ya samu ladar aiki. Wal athar bidhalika mutawatira sihahun. To sai malamai suke, shi Alzuqani yake cewa hadisan da suka zo suka nuna cewa ladar niyya ana samunta ko da mutum bai aikata aikin ba, in wani dalili ya hana ya aikata, ya ce hadisan sun kai haddul mutawatir, sun kai matsayin mutawatir, hadisan da suke nuna haka da. Lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bil Madinati qauman ma sirtum masiran wala anfaqtum min nafaqatin wala qada'tum wadiyan illa wa hum ma'akum habasahumul usr. Manzon Allah ya ce a Madina mun baro waɗansu mutane suna can Madina yanzu, amma ba wata tafiya da za ku yi, ba wani kwari da za ku shiga, ba wani tudu da za ku taka ku hau, ba wata ciyarwa da za ku yi, face suna tare da ku a cikin ladan niyya. Habasahumul uzur, abin da ya hana su zo su uzuri ne ya kawo su, ya hana su. So kaga idan mutum ya yi niyyar aiki, to ana ba shi ladar niyyar wannan aikin, in ya aikata kuma a ba shi ladar aikin. Ita wannan ɗiya sai take cewa da ma a ce, ta ce na so a ce mahaifina ya yi mutuwar shahada, domin ka ya riga ya shirya kayan yaƙin shi. Sai mun Allah ce ba komi, ai Allah zai ba shi ladar wannan aikin nashi gwargwadon niyyar shi. To daga nan sai manzon Allah ya ce wa mata udduna shahada, sai ya tambaye su wai ku menene ma kuka ɗauka shahada? Kun ga ita yanzu a fahimtar yarinyar diyar, sai wanda aka kashe a filin yaƙi yake shahidi, ko ba haka ba? Sai manzon Allah yake sai nuna mata a'a, shahada ana samun ta koda an mutu a gida, in Allah ya mutum falala. Me kuka ɗauka shahada? Ƙalu, sai suka ce alƙatulu fi sabilillahi, mu wanda muka ɗauka shahidi wanda aka kashe fi sabilillahi yana yaƙi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ash-shuhada'u sab'atu. Manzon Allah ya ce a ba shi kaɗai ba ne ba shahidi, bayan shi akwai wasu mutum bakwai, su ma shahidai ne. Shi ne ce siwal qatl fi sabilillahi, banda wanda aka kashe fi sabilillahi. Al-mat'un shahidun, cikin bakwan na farkon su manzon Allah ya ce al-mat'un, wanda ya mutu a cikin annoba, shahidun, yayi shahada. Idan aka yi annoba aka samu mutuwar mutane da yawa a lokaci guda saboda wani ciwo da ya sauka, to wannan shi ake ce ma annoba. To wannan annobar, wanda duk ya mutu a cikin musulmi, matsayin shahada take a wurinsa. Shine al-mat'un. Manzo ce shahidun, shi ma yayi shahada. Kun ga annoba ta baya bayan nan da aka yi ita ce me? Coronavirus. Annoba ce, duk da mu nan wuraren bata yi abin gaba, amma an kaje waɗansu ƙasashen ta kashe mutane da yawa. To irin wannan annobar, in musulmi ya mutu a cikinta, to ya yi shahada. Walgariƙu shahidun, sai algarik shi ne wanda ruwa ya cinye, ai allazi ya mutu gariƙan fil ma'i, Wanda ya fada ruwa sai ruwan nan ya cinye shi, ko aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi ya cinye shi. To wannan mutuwar ta wannan hanyar ita ma manzon Allah ya ce shahada ce. Wa sahibu zatil jambi, sai wanda ya mutu ta hanyar wata cuta da ake ce ma zatil jamb. Cuta ce ta numfashi, sanyi ne ke kama gaban mutum sai ƙirjinsa ya dinga zafi. Wannan zafin sai ya haifar masa da matsalar numfashi, wani lokaci har da tari. To irin wannan cutar wanda ya mutu da ita ya yi shahada. A namanta sunanta da turanci ko floran wani abu ne kamar haka. Amma dai ba waɗansu malaman suna fassara ta da pneumonia, waɗansu ma suna cewa tarin TB ne. Amma dai ciwo ne na ciwo ne na huhu. Duk wanda ya mutu ta hanyar ciwon matsalar numfashi irin su asma ɗin, irin su abin ga, zai iya shiga nan ciki. Mun gane? To manzo Allah ya ce wanda ya mutu da wannan ciwon shi ma shahidi ne. Wal mabdun shahidun, wanda ya mutu da ciwon ciki, yayi ciwon ciki har wannan ciwon cikin ya zama ajalinsa, yayi shahada. Wal hariqu shahidun, wanda ya ƙone a gobara, wuta ta cinye shi har ya mutu, yayi shahada. Kun ga kwanan nan a jihar Jigawa an samu gobara, wadda gobara ta yi muni matuƙa. Mutane da yawa, sama da mutum 150 suka mutu, kuma duk ƙonewa suke. Wanda ko sallar farko da aka yi sai da aka yi magawa 108 sallah a lokaci guda. To Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Abin akwai ban takaici, saboda kai da kaga yadda abin yake, kai ka san dama za a samu wannan matsalar. To idan kaga bidiyon yadda suka zo suna ɗiban mai, tanka ce ta man fetur ta faɗi, wani da galan, wani da jarka, sun saki jiki suna ta kwalwa, suna ta ɗiba. Waɗansu masu hankali, masu hangen nesa sun zo suna cewa kun ga wurin nan akwai haɗari. Idan aka samu matsala wuta ta tashi wurin nan za a yi ɓanna. Ina ba su ji ba. Allah kaɗai sai yadda aka yi wutar ta shigo, suka wuta ta tashi wurin. Kamun ka ce kwabo ta rufe su gaba ɗaya. Nan take mutane gawawwakinsu baƙaƙe duk wuta ta cinye, wani ma ba ka iya gane shi. Dai kawai a ce akwai wani ƙila yana ciki, akwai wani yana ciki. To irin wannan mutuwar shahada ce. Sai ya ce wallazi ya mutu ta hatal hadami shahidin, wanda ya mutu ƙarƙashin gini, gini ya faɗo ya danna mutum, wannan shi ma shahada ne. Wal mar'atu tamutu bi jum'in shahidun. Manzon Allah ya ce haka macen da ta mutu bi jum'in, abin da ake ce ma jum'in kamar yadda waɗansu malamai suka ce shine wa waladiha, macen wa waladiha fi badniha, ɗan da ke mutum, ma'ana mace ta mutu tana da ciki. Duk wanda ta mutu da ciki shahada ce wannan mutuwar gare ta. Har ma wasu malamai suke cewa ko da ba a busa ma cikin rai ba, ma'ana ko da ɗan wata ɗaya ne, ko da ɗan wata biyu ne, ko da ɗan wata uku ne, har zuwa wata 9, to wannan mutuwar ita ma shahada ce. Kamar yadda wanda ta mutu wajen haihuwa ita ma shahada ce. To sai manzon Allah ya kawo musu wannan bayanin dan ya nuna musu wannan sahabi duk da zai mutu akan gadon shi, amma zai iya zama shahidi. Saboda shahidan bai tsaya ga wanda ya mutu a filin yaƙi kaɗai ba. Akwai abubuwan da mutum zai iya mutuwa cikinsu ya zama shahidi shi ma. Mun fahimta? A wasu malamai sun tattaro ire-iren waɗannan hadisai wanda suka ce wanda ya yi kaza ya yi shahada, wanda ya mutu ta kaza ya yi shahada. Waɗansu malamai suna cewa za su kai 27 shuhada wa hadhihi al-umma, Za su kai 27 in ka cire wancan shahidi wanda ya mutu a filin yaƙi. To amma malamai suna bambanta su da cewa akwai shahidi fi dunya wal akhirati, shahidin duniya da lahira. Akwai shahidin lahira amma ba shahidin duniya ba. Shi shahidin duniya da lahira shine wanda ya mutu a filin yaƙi. A nan duniya akwai waɗansu hukunce-hukunce wanda suka shafi shahidi za a yi mai su, kamar ba za a yi masa wanka ba, kamar za a rufe shi da kayan da ke jikinsa, ba za a sa masa likkafani ba, kamar za a rufe shi a inda ya rasu, ba za a yi mai sallah ba, nan ba ta zama wajibi ba, amma ana iya yi mashi. To kaga wannan abubuwan guda huɗu shahidin filin yaƙi ake mashi. Kaga wannan ya nuna shahidi ne tun a nan duniya. Sannan idan an je lahira kuma Allah zai tada cikin shahidai. Kaga ya zama shahidi a duniya, ya kuma zama shahidi a lahira. Shahidin lahira shine wanda a nan duniya ba za a yi mashi waɗannan abubuwan ba, amma a lahira zai taya cikin shahidai. Shine wanda ya irin wannan mutuwar. Kaga wanda ya wannan mutuwar za a yi masa wanka, za a yi masa likafani, makabarta za a kai shi. Amma a ranar lahira zai taya cikin waɗancan shahidai kuma. Mun fahimta? Zai taya cikin waɗancan shahidai. Allah ya azurta mu da shahada. Shi ya sanya Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana da wata addu'a wanda yake yana cewa Allah ka azurta mu da shahada. Sai waɗansu suke kallon addu'ar suna mamakinta a cikin sahabbai ba. Lokacin da Sayyidina Umar yake shugaban ƙasa, a lokacin daular musulunci ita ce sufafawa, ita ce sufafawa a lokacin. To sai suke cewa ita shahada ai a filin yaƙi ake samunta. Menene zai faru har a kashe shugaban musulmai kuma lokacin daular musulunci tana sufafawa ya samu shahada? Suna kallon kamar addu'a ba za ta yi ba. Amma shi sai na Umar ya san manzon Allah ne ya ce duk wanda yake roƙon Allah shahada da gaske, to Allah zai azurta shi da shahadan nan koda ya mutu a gida. Sai ya dage yana yi, kuma kaga ƙarshe sai ya samu shahadar a masallaci, ba wai a Madina kaɗai ba, a cikin masallacin manzon Allah aka kashe shi, a nan ya samu shahadar shi. Kaga waccan addu'ar. Dan haka shahidi suna da yawa, ba sai wanda ya mutu a filin yaƙi kaɗai ba. Amma mutuwa a filin yaƙi wannan ita ce babbar shahada ta duniya da ta lahira. Saboda a nan duniya akwai wani abubuwa da ake ma shahidi wanda su irin waɗannan shahidan su kuma baya musu, amma a ranar lahira fa matsayinsu ɗaya kuma a wajen Allah, matsayinsu ɗaya a wajen Allah. Don haka su shahidai ne a ranar lahira. Mun fahimta? To a muhallin shahid ɗinmu a cikin wannan hadisin shine manzon Allah ya ce a ba su su yi kuka, sai ya ce fa'iza wajaba fala tabkiyanna bakiyatu, amma in ya rasu kar ku kuka. Kun ga wannan ya nuna cewa idan an mutu an hana ai kuka. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakar an abihi an Amrata binti Abdurrahman annaha akhbarathu annaha sami'at Aisha Ummul mu'minina taqulu wa dhukira laha anna Abdullahi Ibn Umar yaqulu innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayy. Faqalat Aishatu yaghfiru Allahu li abi Abdurrahman, amma innahu lam yakdhib walakinahu nasiya aw akhta'a, innama marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yahudiyyatin yabki alaiha ahluha, faqala innakum latabkuna alaiha wa innaha latu'adhab fi qabriha. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin A wurin malaminsa Abdullahi ibn Abi Bakar. An abihi, ya karɓo daga wurin babansa. Babansa shine Muhammad ibn Amru ibn Hazm al-Ansari. An Amrata binti Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga malamarsa Amrata binti Abdurrahman, annaha akhbaratu, ta bashi labari, annaha sami'at Aisha ummul mu'minin taqul, cewa ta ji Aisha uwar mu'minai taqulu, tana cewa, wa dhukira laha anna Abdullahi ibn Umar yaqul. Aisha ta faɗi wannan maganar ne a lokacin an ba ta labarin cewa Abdullahi ɗan Umar ya ƙulu yana cewa, kuma an ce wanda ya bata wannan labarin shine Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda ya zo a ruwayar Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari. Abdullahi ɗan Umar yake cewa innal mayyit la yu'azzabu bi buka'il hayy. Abdullahi ɗan Umar yake cewa lalle shi mamaci ana yi masa kuka, wai ana yi masa azaba saboda kukan mai rai wanda yi a kan shi. Haka Abdullahi dan Umar yake cewa ana wa mamaci azaba saboda kukan mai rai a kan shi. To da aka je aka ce ma Aisha ga abin da Abdullahi dan Umar yake faɗa, faqalat Aisha, to sai Aisha ta ce yaghfirullahu li abi Abdurrahman. Tace Allah ya ma Abu Abdurrahman gafara. Abu Abdurrahman shine Abdullahi dan Umar. Allah ya masa gafara. Amma innahu lam yakzif. Sai ce amma lalle Abdullahi dan Umar ba ƙarya ya ba. Walakinahu nasiya, sai dai ina ji ya manta. Aw akhda, koko yayi kuskure. Innama abin da ya faru, manzon Allah ya faɗi waccan maganar, tace innama marra rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi yahudiyyati. An zo an wuce ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da gawar wata bayahudiya. Wata bayahudiya ce ta mutu. Sai aka yi mata, aka ɗau ƴan uwanta sun ɗauko gawarta, sai suka wuce ta gaban manzon Allah. Yabki alaiha ahluha, mutananta, ƴan gidanta, ƴaƴanta sun biyo suna kuka. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innakum latabkuna alaiha, lalle ku kuna yi mata kuka dan ta rasu, wa innaha latu'azzabu fi qabriha, amma ita kuma tana can ana mata azaba a kabarinta. Me Aisha take son ta fito da shi a nan? Me Aisha take son ta fito?
Ba za a yi ma wannan gawar azaba ba ne da dalilin wannan kuka. A sai dai dalilin aikin da ake.
Aikin da eh.
Cikin gawar bai da ma'ana bai kaga bai aikin musulunci ba.
Me Aisha take son ta nuna a nan? Abdullahi dan Umar ne abin da shi a wata ruwaya na hadisi, wato shi kansa Abdullahi dan Umar a wata ruwaya, sai na Umar shi ma haka ya faɗa, kuma ya sha irin raddin da ta maida mashi kenan. Lokacin da Sayyidina Umar aka so kai da wuka, akwai wani Suhaib ar-Rumi ya zo gaida Sayyidina Umar, saboda kun san Sayyidina Umar an so kai a sallar asuba ne, amma ya daɗe bai rasu ba. Amma tun a lokacin duk wanda ya zo ya ga Umar ya san rasuwa zai, saboda an huda mai hanci. Domin idan aka ba shi ruwa ko aka ba shi nono ko wani abu, in ya sha sai ya dinga bullowa ta wurin. Su tun a lokacin sun san an huda mai hanji, kawai magana ce ta ajira lokaci.
Amma da yake Umar namijin duniya ne, Allah ya mai tsawon lokaci, kuma da hankalin shi da waye da sanin shi, duk abin da ake yana kallo. Sai Suhaibu ya zo gaida shi, sai yana kuka, yana kuka. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, haba Suhaibu, kamar ka za ka tsaya kana kuka? Kai baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yi wa mamaci kuka wai azaba akan kukan da iyalansa suka yi mashi ba? To sai bayan da sai na Umar ya rasu, shine Abdullahi dan Abbas ya je wajen Aisha, sai yake ba ta labarin, kin ji abin da Umar ya faɗa lokacin da Suhaibu ya je gaida shi? Sai Aisha ta ce, yarhamullahu Umar, Allah ya ma Umar rahama. Wallahi ma haddasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna la yu'adhibu al-mu'min bi bukai ahlihi alayhi. Lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha la yazidu al-kafiru azaban bi bukai ahlihi. So ta faɗa masa Sayyidina Umar irin wannan maganar. Sai kuma aka je aka ce mata ga abin da shi ma Abdullahi dan Umar ya faɗa, sai ta ƙara cewa haka. Shi ne ce me Aisha yanzu take son ta fitar mana cikin wannan bayanin nata? Me kace? Akai eh. To abin da malamai suke tattauna, idan mutum ya mutu sai iyalan shi suka yi kuka, za a mai azaba shi? Idan ka ce za a yi mashi azaba, to za ka samu cin karo da waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, kamar wala taziru waziratun wuzra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kaga bai yiwa wata rai ta aiki, shi ya riga ya mutu. Nan kuma mutane suna kuka, kuma sai a ce a kama shi a yi mashi azaba. Idza mata al-insanu in qata anhu amaluhu illa min salasin. Kaga shi ya riga ya mutu, to ya za a yi kuma waɗansu kuka a nan, sai a ce kuma shi a tada shi a yi mai azaba a can? Lokacin da Abdullahi dan Umar yake cewa ana wa mamaci azaba da kukan masu rai, shi abin da Abdullahi dan Umar yake nuna wannan hadisin yana nunawa shine duk wanda ya mutu aka yi mai kuka sai an mai azaba. To shine sai aka je aka faɗa ma Aisha ga abin da ya ce, sai Aisha ta ɗauko asalin hadisin ta ce ya manta ne, ba Yahudiya ce aka zo wucewa da ita, sai manzon Allah ya faɗi haka. Kenan yanzu abin da Aisha take so ta fitar mana da shi na hukunci ko na fiqhu cikin wannan hadisin, wannan mas'alar bata shafi musulmi ba, sai kahiri. In kahiri ya mutu iyalan shi suka yi kuka, to sai a yi makahirin azaba. Kun fahimta? Yasa ta kawo labarin cewa wata bayahudiya ce ta da sai manzon Allah ya faɗi haka. To amma inda iskalin yake, shi kahiri yanzu ya mutu sai a mai azaba dan iyalan sun yi kuka, bayan shi ya mutu yana cewa Allah ma ba ɗaya ba ne ba. Kaga a mai azaba da wancan abin ganin shi ya fi cancanta sama da a ce za a mai azaba dan an masa kuka. To wannan shi ya sanya malamai suka yi maganganu dangane da kukan mutuwa. Tabbas akwai hadisan da suka zo suka ce ana mutum azaba in an yi masa kuka a lokacin da ya mutu. To malamai sun yi maganganu masu yawa. Ibn Hajar a Fathul Bari da su Ibn Albar an-Namari da sa Zurqani, duk a littafansu na sharhin waɗannan hadisan sun kawo fahimtocin malamai Yadda malamai suke ƙoƙarin su haɗa nassoshin guda biyu. Daga cikin maganganun biyu dai wanda suka ɗan fi ƙarfi, akwai maganar Imamun Nawawi wadda ya yi cewa wanda za a yi ma'azaba in ya mutu aka yi kuka, sai mutumin da ya yi wasiya, shi ya yi wasiya ya ce in na mutu ku man kuka. Kun gane? To ya za a mutum ya wasiya ce in ya mutu a mai kuka? Larabawa a jahiliya suna ba kukan mutuwa muhimmanci. Har ma akwai mutanen da su aikin su kenan yin kukan mutuwa. Yadda ka san ana ɗauko 'yan asharalle ko mai DJ ana biki, don an yi mutuwa a wancan lokacin haka ake ɗauko masu kuka. Sai zo gidan da aka yi mutuwa su ta kuka, su kuma waɗansu suna nan gehe suna sauraron su. To sai mutum ya yi wasiya ya ce in ya mutu a ɗauko irin masu kukan nan zo su yi mai kuka. To su wasu malamai suka ce irin waɗannan su ne za a yi ma'azaba ko da musulmi ne. Kun fahimta? Kun fahimta? To amma ga tambaya wanda malamai suka yi masu su Imamun Nawawi da suka faɗi haka. Idan yayi wasiya ce in na mutu a ɗauko masu kuka su kuka, sai da ya mutu sai aka yi ɗaukowa, ya yi laifi ko bai laifi ba? A'a, ba su wanda suka yi ɗaukowa ba, shi da ya rubuta ɗin. Na? Me laifin shi? Eh? Yau ya ba wasiya ta shirme. To in kawo haka ne, ai ba sai an yi kukan ba ma kenan za a bi azaba. To kaga ka sai aka ce ba wai sai an yi kukan, a'a, rubuta wasiyar kawai da yayi yayi laifin da za a yi azaba. Su kaga bai yi da hawa da hadisin cewa in an yi kukan mutuwa za a yi mashi azaba ba. Haka ne? Amma wannan magana tana da ƙarfi kuma malamai da yawa sun faɗe ta. Waɗansu malamai sai suka ce yadda abin yake shine akwai al'adu na waɗansu mutane wanda su al'ada su ce in an mutu ana kuka. Ko a nan ƙasar muna da irin masu wannan al'adun. In kai wurin yankin Borno ɗin nan suna da al'adar kukan mutuwa. Suna da al'adar kukan mutuwa da waɗansu wurare wanda za ka ga in aka yi mutuwa ƙauyen, in ma ba kai kuka ba sai a ce ba ka san wanda ya mutu, dole sai ka yi kuka. To inda suke da irin waɗannan al'adun sai mutum ya san shi cikin waɗannan mutanen yake. Kun fahimta? To shi wannan mutumin ya kamata ya bar wasiya ya ce in na mutu kar a yi man kuka. To mutum ne ya san ana kukan mutuwa a garinsu kuma sai ya ƙi yin wasiya. Bai karantar da 'ya'yan shi cewa in an mutu ba a kukan mutuwa ba. Bai masu wasiya cewa ni ko mutuwa ne kar ku yi kuka. Sai ya faɗi ya mutu kuma sai suka yi kukan. To wannan sai an masa azaba akan wannan kukan. Kun gane wannan maganar? Wannan maganar ita Albani a Ahkamul Jana'iz nashi. Kuma a fahimtar sai ce ita ce maganar da tafi zama daidai. Da haka duk wanda ya san gidansa ana kukan mutuwa ya bar wasiya ya ce to in na mutu kar a yi min kuka. To idan ya faɗi haka ya fita. In aka yi kuka to laifin akan wanda ya kuka. Amma idan bai bar wasiya ba kuma ya mutu aka yi mai kukan, to sai an masa azaba. Sai Albani Allah ya ji kansa a Ahkamul Jana'iz sai yake cewa wannan bai tsaya ga kukan mutuwa kaɗai ba. Ku wanda ya san ana wani abu ba daidai ba in an mutu a garinsu ko a unguwarsu ko al'adar gidansu kenan, to lalle kafin ya mutu ya bar wasiya, ya gaya ma iyalan shi cewa ni in na mutu kaza da ake yi a garin nan ko kaza da ake a gidanmu kar ku yi. Kamar sadaka kwana uku, in ka san ana yi a unguwar ko garin ko gidanku ana yi, ka bar wasiya ka ce in na mutu kar wanda ya mun sadaka kwana uku, haka ta kwana 40.
Kun fahimta? To in ka mutu yanzu suka zo suka yi, kai ka fita. Amma idan baka yi wasiya ba, to ana ganin laifin zai iya taɓa ka kai ma. Allah ya shirya da mu. Kun ga yadda sadakan nan ta koma yanzu. Mutane suna ta abin da za su ci, amma a takura mutum. Ni koya ma ake ana haɗa kuɗin sadaka. Na je wata gaisuwa, sai aka yi kicibis daidai lokacin suke addu'a. To mu biyu muka je, ni da wani. Muna zuwa muka ga an tare an fara za a yi addu'a kwana addu'a uku. Sai to dama yau suke addu'a aka ce yi. To mu ko ba can gefe muna shawara, to yanzu mu tahiya za mu dawo ko ya za a yi? Na ce to ai gara dai mu tafi, saboda kada wani, kun san mutane. To muna shirin za mu tafi kenan, sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan mamacin babba sai ya hango mu, sai ya taho. Ya baro can wurin da wani sai 'yan kuɗi 'yan canji har shi. To da ya zo ya tsaya wurin mu, muka yi mai gaisuwa, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi, muka yi addu'a. To sai shi kanshi ya zama ya samu ya ce to ina san dai abin da yake karanta mu zuciyar shi, addu'a muka zo ko kuma mu gaisuwa muka zo, ko me ya kawo mu. Wala yana kallon sai hiddo ta 200 yana sai ya miƙo, kuma yana ganin ko ta yi kaɗan ne sai ya maida. Sai ya ɗauko ta, yana kamar dai yana son ya ba mu, kuma yana tunanin dai mu ba wannan abin ya kawo mu ba. Na ce mashi to mu dai za mu wuce, Allah ya ji shi, sai muka wuce. To sai nake ta kallon ga kuɗi hannun shi, yanzu mutanen nan bayan Allah, babansa ya rasu. Manzon Allah ma abin da ya ce in an yi rasuwa ma ku yi abinci ku kai gidan, taimaka musu ake so a su wanda aka yi ma rasuwa. Amma kuma mutane sun zo kawai malam sun yi layi, sai ba su kuɗi ake, ana wai da sunan sadaka ake. Ba daidai ba ne ba wannan, wallahi kallafa maka ne. To duk irin waɗannan abubuwan idan mutum ya san ana yi a wurinsu, sai ya da wasiya cewa shi ko rasuwa ya kada a yi. Mun gane? Shi ya sanya in ka ji ana yi karkace, ka bari sai sun gama sai ka ci. Saboda kai ma kada ka je kai musharaka cikin abin da ba daidai ba ne ba. Idan muna zuwa ɗin ba za su daina ba. Amma idan suka ga ana kyamar abin, to wannan zai sanya musu jin cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. Wannan kuma yana da kyau wallahi, musamman mu ahli sunna, sai ya ga mutum ya rasu gashi kowa da ahli sunna ne wai, amma sai ya ga waɗansu dangi sun zo sun ce wai a sadaka kwana uku. Ba daidai ba ne ba. Dai mutum ahli sunna ne ya tsaya ahli sunna ne. In kau ka san cewa inda kake ana iya yi, to ka rubuta wasiya. Ka rubuta wasiya. Domin wani za ka ga shi kaɗai ne ahli sunna cikin mutanen shi. To kuma shi ya rasu, kaga sai yadda aka yi da shi kenan. Sai ka bar wasiya. Ce ni in na rasu kada a yi min, kada a yi min, kada a yi min abun. Wani ana fin ƙarfinsa. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, dattijo ne. Babban ɗan shi ke gaya mu. Babban mutum ne kuma. Lokacin da ya rasu, kamar Allah ya sanar da shi zai rasu, ya dinga yin waɗansu wasiyoyi masu ban mamaki. To ya rasu, an zo an cika, sai babban ɗan shi ya zo yake ce min, malam, wallahi Alhaji ya yi wata wasiya, ni ya zan yi da ita? Na ce me ya ce maka? Ya ce min wallahi cewa in na rasu a samu ahli sunna ya man sallah. Haka ya ce. To amma yanzu malam wurin nan ya za a kawo ahli sunna ya sallah? Dan lokacin ma ina ji babban limami ma, limamin sarki ma ya zo ya mai sallah, kuma ya zo wurin shi kuma ga abin da ya ce. Na ce mashi to malam ka yi haƙuri da wannan wasiya, dan ba ta yiwa nan wurin, in dai ba yaƙi kake so a yi ba, ba ta yadda za a yi ka ɗabbaka wannan wasiya. Allah ya san kai abin da ke zuciyarka, ka yi bakin ƙoƙarinka, amma nan dai ba za ta yi ba. To kaga irin wannan abu ne mai kyau. Wani ko ya yi wasiya ya ce ga wanda za su yi min sallah, sai a samu dangi in suna da ƙarfi sai zo su juya abin su bankara, Sai ga Ahlus sunna gawar shi ta shiga wani hali na ban tausayi. Wanda su kuma wani lokaci irin waɗannan mutanen aka biya masa hafara ana iya yi. Hafara ana iya yi. To mutum ya dinga lura da irin waɗannan abubuwan. In kuma magidan ya ta gaya ma 'ya'yan shi, kun ji abin da sunna ta ce, ko da mutuwa ne, kada ku yi man kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. In ya rasu, 'ya'yan za su yi rikolin, sai su auna in abin zai yiwu, suna da ƙarfin da za su iya cewa ga yadda za a yi, shikenan. Kuma abin ya fi ƙarfinsu, to sai su sa ido don kada kuma su kawo matsalar da za ta haifar da ɓanna a wurin. Allah ya shirya da mu. To kaga wannan an hana kuka kenan. To daidai lokacin da shari'a ta hana kuka, sai kuma ta nemi a yi haƙuri in an ma mutum rasuwa, kuma haƙurin nan a yi shi don a samu lada. Haƙuri da aka ce a yi, ana yi don a ba da lada ne, saboda Allah yana ba da lada in an yi haƙuri. To idan an ma mutum rasuwa, kar ya yi kuka, kamar yadda bayani ya gabata, sannan kuma ya ƙarfin hali ya yi haƙuri, kuma haƙurin nan ya yi shi domin Allah don ya samu ladan wannan haƙurin. Shi ne Imamu Malik ya ce babul hisbati fil musibati, babin neman lada ta haƙuri a lokacin da musiba ta samu mutum. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تهلة القسم. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Ibn Shihab, shi kuma ya karɓo daga Sa'id ibn Musayyib, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah ya ce, la yamutu li ahadin minal muslimina, babu wani mutum musulmi namiji ko mace wanda 'ya'yansa guda uku za su rasu, salasatun minal waladi, 'ya'yansa guda uku su rasu. Da aka ce alwaladi ya nuna yara ƙanana wanda bai balaga ba. To ba wanda 'ya'yansa guda uku za su rasu ma damar ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah, fatamassahu nar, Allah ya bari wuta ta taɓa shi. Ladar wannan haƙurin na mutuwar 'ya'ya uku shine Allah ya kare mutum, wuta ba za ta taɓa shi ba. Manzo Allah ya ce illa tahillatal qasmi, sai dai halaccin rantsuwa, karya rantsuwa. Akwai rantsuwar da Allah ta'ala ya cewa kowa sai wuta ta taɓa shi, shine wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya bi ta saman kan wuta, shine sirari ɗin nan da za a sallaka. To kaga wannan rantsuwa ce Allah ya yi. To wannan rantsuwar kawai ita ce kawai za ta taɓa shi wutar, kuma shi ma ba don komai ba don a karya wannan rantsuwar da Allah ta'ala ya yi. Mun gane? Kaga wannan shine sakamako, yana nuna falalar idan mutum ƴaƴan shi ƙanana suka mutu guda uku, ya haƙuri ya maida al'amarinsa ga Allah, to kaji sakamakon shi. Qala wa haddathani an Malikin an Muhammad ibn Abi Bakr ibn Amru ibn Hazm an abihi an Abin Nadri as-Salami anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yamutu li ahadin min al-muslimina salasatun min al-waladi fayahtasibuhum illa kanu lahu junnatan minan nar. Wannan hadisi Imam Malik ya karɓo shi daga Muhammad ibn Abi Bakr ibn Amru ibn Hazm an abihi, daga mahaifinsa, an Abin Nadri as-Salami anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, la yamutu li ahadin minal muslimina, babu wani musulmi wanda 'ya'yansa uku za su rasu, fa yahtasibuhum, ya nemi ladar wannan haƙurin a wajen Allah, illa kanu lahu junnatan minan nar, face waɗannan 'ya'yan sun zama wata garkuwa wadda za ta kange shi daga wutar jahannama. Faqalat imra'atun, sai wata mata ta ce inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, awisnani, har biyu manzon Allah?
Qala awisnani, manzon Allah ya ce har biyu din ba kenan ko biyu. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu an Abil Hubab Sa'id ibn Yasar an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma yazalu al-mu'minu yusabu fi waladihi wa hammatihi hatta yalqa Allah wa laysa lahu khati'atun. Ma Malik ya kan yake cewa labari ya zo mashi daga Abil Hubab, shine Sa'id ibn Yasar, an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ma yazalul mu'minu yusabu fi waladihi, mutum mumini mai imani ba zai gushe ba Allah yana sabkar mai da musiba ta jarabawa fi waladihi a cikin ƴaƴansa, wa hammatihi ko danginsa, hatta yalqallaha, har sai ya gamu da Allah, walaysa lahu khati'atun, ba zunubi ko ɗaya tare da shi. Yau ɗansa bai lafiya, ana kankare mai zunubi. Ɗan ya rasu, ana kankare mai zunubi. Gobe wani cikin danginsa ya rasu, jibi wani ya rasu, gata wani ya rasu. Duk wannan rasuwa da ake suna faɗawa mutum, to ana kuma kankare mai zunubi ne. Wanda ƙarshe lokacin da shi kuma zai rasu, waɗannan musibu da suke zo mashi ana kankare mai zunubai, yana haƙuri, sun kankare mai zunubansa gaba ɗaya, sai ya zama to ranar da zai gamu da Allah bai da zunubi ko ɗaya. Mun gane? Shi yasa shi mumini kullum cikin irin wannan jarabawa yake. Kuma manzon Allah ya ce wanda aka fi jarabtawa a cikin mutane gaba ɗaya su ne annabawa. Shi annabin Allah ko ciwo ko masassara yake, ana ba shi double ɗin ta sauran mutane ne. In kan shi na ciwo, double yake ake ba shi, don jarabawa shi tafi nauyi, don sakamakon shi ya fi yawa. Ku duba manzon Allah, 'ya'yan shi nawa? 'Ya'yan shi bakwai, su duka sun riga shi rasuwa. Da ran shi duk ya dinga binne su. Mazan ma duk ba wanda ya balaga cikinsu. Ibrahim Azzam wata 18 ya rasu. Manzo Allah ya yi hawaye lokacin da ya rasu. Musiba ce. Haka Abdullah, haka Tayyib, suna ƙanana suka rasu. Sauran mata huɗu su ma duk manzon Allah yana da rai suka dinga rasuwa gaban shi, yana zuwa yana binne su. Kaga jarabawa ce. Allah ya bashi ƴaƴa bakwai, amma kuma duk shida ya amshe su. Sai ɗaya ya mutu ya bari, ita cewa Fatima. Ita ma Fatima bayan wata 6 Allah ya ɗauki rayuwarta da rasuwar manzon Allah. To kaga dai irin, to kai yanzu ɗanka guda ɗaya ya rasu ko guda biyu, sai ka tuna manzon Allah ma bakwai suka, shidda suka rasu. Kaga jarabawarka bata kai tashi ba. Ko ba haka ba? Ka kwana baka samu abinci ba. Manzon Allah wata guda ake, wata guda ko wata biyu, wata biyu ake gidan manzon Allah ba ya sanwa ba. Kai kuma daga haijo kana cewa wallahi ce jiya ba abinci ba. Shi manzon Allah wata biyu ake. Da kai da shi wa aka fi jarabawa? Shi. To duk idan irin wannan jarabawa ta zo, babbar ribar da ɗan adam zai samu a cikin ta musulmi shine ya haƙuri. Da yayi haƙuri to wallahi ya ci riba, zai samu ladar da zai mamakin ta. Amma duk inda ka zauna kana complain, to sai ka rasa bawa kake ba complain. Shi dai gwamna bai jin ka, balle Tinubu. Allah ka ƙara mana haƙuri. To irin waɗannan musibu sun zo, haƙuri ake yi a maida al'amari ga Allah, sai Allah ta'ala ya ba mutum lada. Ko ladar ka tafi da ita, kada mutum ya bi babu, shi bai ƙoshi ba kuma bai da lada. Gara a samu guda. Ko ɗa ya rasu, shi mutum bai samu ladar ba kuma ɗan bai dawo ba. Wata mata, ina ji za mu karanta hadisin ta nan gaba. Ɗanta ya rasu, ta kasa haƙuri, ta bi har makabarta.
Ta je ta tsaya kan kabarin ɗan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hango ta, sai ya zo ta bayanta. Manzon Allah ya fahimci abin halin da take ciki, sai ya zo ce mata isbir, baiwar Allah ki haƙuri mana, koma gida. Ita bata juyo ta ga kowa ne ne ba, sai ta ce alaika anni, kai ina ruwanka da ni, dan ba kai aka yi marasuwar ba, to kana cewa an yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya juya kawai ya tafiya shi. Sai wani da ya ga abin sai ya je ya ce mata baiwar Allah, kin san kowa ne ne kawai zo kika yi maganan nan? Ta ce a'a. Sai ce ya manzon Allah ne. To kaga sai ta ga kuma ta yi ɓanna, sai hankalinta kuma ya tashi. Yanzu kaga wata musibar ta zo wadda ta ma fita rasa ɗan. Sai ta rugo gidan manzon Allah. Tana zuwa ta ce ayi haƙuri manzon Allah, wallahi ban san kai ne ba. Manzon Allah ya ce eh ba damuwa, amma dai ki sani innamas sabaru inda sadmatul ula. Shi haƙurin da Allah yake ba da lada bugun farko ake ba da, bugun farko. A lokacin da aka ce yi haƙuri kika yi haƙuri shikenan. Amma yanzu sai da kika ji bayanin cewa ni ne na zo, sannan kika zo kike cewa kin yi haƙuri. Da haka ki rasa waccan lada ta haƙuri. So duk musibar da ta zo wa mutum, musulmi so ake ya ɗauki wannan musibar jarabawa ce daga Allah, yi haƙuri. To sai ya samu lada a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Shi yasa manzon Allah a hadisi ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki. Ya ce shi al'amarin mumini ko me ya same shi a duniyan nan cin nasara ne. Ce idan abu mai zafi ya same shi ya yi haƙuri, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka mai da mugun nufinsu a kan kansu. Allah ka haɗa tsakaninsu ya Allah. Allah ka dargaza su ka narkake su ya Ubangiji. Allah ka kunyata su duniya da lahira. Addu'a ta biyu, abin da ya shafi tsadar rayuwa wanda al'umma muke rayuwa a cikinta. Allah ka kawo mana mafita, Allah ka azurta mu. Allah ka yaye mana wannan kunci, ka yaye mana wannan hali na yunwa da muke ciki. Allah kai ne mai ciyarwa, Allah ka ciyar da wannan al'umma. Allah ka sa wannan al'umma ta fi ƙarfin abin da za ta ci don ta bauta maka ya Allah. Allah muna roƙonka ka janye yunwa a cikinmu ya Allah. Allah ka azurta mu gabaki ɗaya, ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu ci. Ya Allah kai ne mai azurtawa, kai ne mai yalwatawa. Farashin abinci da sauran kayan masarufi da ya yi tsada, Allah ka saukar mana da shi ya Allah. Allah ka maido mana da shi daidai da ƙarfin aljihunmu ya Allah. Allah ka sanya mana mafita, ka kare mu daga faɗa cikin musiba ta yunwa da sauran fitintunu. Sannan mu ƙara sanya waɗannan 'yan uwa na jihar Jigawa wanda wannan ibtila'i na gobara ya afka musu, Allah ka ji kansu, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Allah ka ji kansu, Allah ka yafe kurakuransu, ka sa wannan mutuwa ta zama shahada a gare su ya Ubangiji. Allah kai mai iko ne akan haka. Sannan mu ƙara sanya mutanen Falasɗin a cikin addu'a, su ma Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su ƙwarin gwiwa da juriya, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka sanya musu mafita, Allah ka kare su daga wannan zalunci da ƙasar Isra'ila take yi a kansu. Wannan ƙasa ta Isra'ila da masu taimaka mata, Allah muna roƙonka ka nuna musu ba su isa ba, Allah ka nuna mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka dargaza su, Allah ka watsa aniyarsu ya Allah. Mugun nufin su akan musulunci da musulmai, Allah ka juyar da shi ka maida shi akan kansu. Allah mai iko ne akan haka. Sannan a ƙarshe, lura da halin da ake ciki, kamar yadda mun sha yin bayani, al'umma tana cikin ƙunci, tana cikin damuwa, kuma gwamnatoci suna ta yin bakin ƙoƙarinsu su fito da wannan tsarin, su fito da wannan tsarin don dai tsarin ya taimaka al'umma ta samu sauƙi. A ƙarƙashin irin wannan tsare-tsaren da gwamnati ke fitarwa ne, gwamnati tun daga gwamnatin tarayya aka yi abin da ake ce ma Ƙarin albashi ko kuma sabon tsarin albashi na ƙasa wanda aka yi doka daga naira 30,000 ya koma 70,000. To wannan sabon tsarin albashi, tun lokacin da aka kawo shi, gwamnoni suke ta bayanai na yadda za su aiwatar da shi a cikin jihohinsu. To mu a nan jihar Katsina, kamar yadda duka muka sani, har yanzu gwamnati bata fito ta bayyana ma al'ummar jihar Katsina cewa ga abin da za ta biya kuma ga lokacin da za ta fara biya. A ƙarƙashin wannan ne muke son mu maimaita kiran da muka taɓa yi a baya. A cikin watan August na yi kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina cewa ya taimaka ko ya ƙara taimakawa akan taimakon da yake ma al'ummarsa. Ya yi bayanin matsayin gwamnatinsa akan sabon albashi. A iya fahimtar mu, yin hakan zai taimaka ma wannan al'umma wajen kawo mata sauƙi da kuma rage raɗaɗin wahalar da take ciki. Mun kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, albashin nan idan an yi ma'aikata suka ɗaukai suka tafi da kashi kasuwa, to wani zai ɗan yawaita kuɗin da suke zagayawa cikin al'umma. Ko yaya ne al'umma za ta samu sauƙi. Wato kusan tun daga wancan lokacin da ya har zuwa yanzu babu wani bayani gamsasshe wanda ya fito daga gwamnatin jihar Katsina. Akwai bayanan da gwamnati ta yi, amma dai bayanan duka ba su fito fili ba kuma ba su gamsar da mafi yawan al'umma ba. A ƙarƙashin wannan ne muke so mu sake maimaita wannan kiran. Mai girma gwamnan jihar Katsina, muna ƙara yaba maka akan abubuwan da kake ɗauka na matakai. Misali, a baya-bayan nan mun ji gwamnatin ku ta fitar da bayanin cewa za ta ƙirƙiro da wani tsari wanda ta kira da kantin sauƙi, inda za a dinga sayar da kayan masarufi da kayan abinci ga al'umma cikin farashi mafi sauƙi. Wannan tsarin mai kyau ne idan an aiwatar da shi kamar yadda ya kamata, kuma muna da kyakkyawar fahimtar cewa an yi haka ne don a sama ma al'umma sauƙi. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai bayan wannan, mai girma gwamna, muna ƙara kira, muna kuma ba da shawara. Lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta faɗi matsayinta a kan sabon albashi a jihar Katsina. Yanzu dai Oktoba ya ƙare. In zai yiwu, mai girma gwamna, don girman Allah, duk tsare-tsaren da ya kamata a yi, a yi su a kammala yadda ƙarshen watan 11, watan Nuwamba kenan, ma'aikata a jihar Katsina tun daga na ƙananan hukumomi da na LEA da ma'aikatan jiha ya zamanto sun fara karɓar wannan sabon albashi. Kamar yadda muka kira a wancan lokacin, hatta masu fensho mun yi kira su ma a duba su, tunda fensho yana tafiya tare da albashi ne, da hali su ma a taimaka su ma ƙarin nan ya zamanto ya shafe su. Kuma kamar yadda muka kira a wancan lokacin, nauyin da ke wuyanka mai girma gwamna bai tsaya kan ma'aikata ba, hatta waɗanda ba ma'aikata ba su ma a fitar da wani tsari wanda zai tallafa ma rayuwarsu don al'umman nan ta samu sauƙi. Idan al'ummarka ta samu sauƙi na rayuwa, mai girma gwamna, kai ne ya kamata a ce ka fi kowa farin ciki. Idan al'ummarka tana cikin talauci da ƙunci da takura da damuwa, to muna ganin kamar kai ne wanda zai fi kowa damuwa. Da haka ka rage ma kanka wannan damuwar, ka taimaka ka fitar da matsayin gwamnatinku akan abin da ya shafi sabon tsarin albashi. Muna ganin idan an yi wannan Zai ƙara taimakawa wajen rage ma wannan al'umma raɗaɗin da take ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya muku jagoranci, ya tsare ku, kuma Allah ya ba da ikon yi. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.